Zamfarawa Allah ya yi, zuciyar mu sai ta yi sanyi. Dauda Lawal Dare ne gwamna, dodo ba za ya ban tsoro ba.
Zamfarawa Allah ya yi.
Da zuciyar mu sai ta yi sanyi, Allah ya sa ya sauke nauyi. Jirgin da za ya ceto bayi, Dauda Lawal Dare ya samu, ƙura ba ta wuce toka ba.
Zamfarawa Allah ya yi.
Ga wanda shi muke tsammani.
Dauda Lawan a gwamna ya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, inda za mu yi tattaunawa ta musamman da mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, wanda kuma har ila yau shine shugaban kwamitin yaɗa labarai na bikin yaye askarawan Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ta shata za a gudanar a ranar Larabar nan 31 ga watan Janairun wannan shekara ta 2024, Alhaji Munir Haidara Kaura. Honorable, muna maka barka da zuwa.
To, barka ka dai.
Kamar yadda al'ummar jihar Zamfara da ma wajenta suka sani, gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta ayyana tsaro a matsayin abu na farko da za ta baiwa fifiko tun lokacin da ta ɗare karagar jagorancin wannan jiha. A wani mataki na ganin ta cika wannan alkawari da ta yi wa al'ummar jihar nan, Gwamna Dauda Lawal tare da 'yan majalisarsa sun cimma matsayar bulluwa da wani tsari na maɗaukar matsaran gari waɗanda yanzu aka sani da askarawan Zamfara, waɗanda aka ɗauko daga dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan, a ba su horo na musamman don agazawa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara. Don Allah cikin ikonsa, waɗannan dakaru da aka ɗauka rukuni na farko, waɗanda suka ɗauki dogon lokaci ana ba su horo a nan Gusau, lokaci ya yi da za a yaye su, kuma kamar yadda na ce, 31 ga wannan wata aka shata za a yaye su. To, la'akari da mahimmancin da ke ga wannan batu, muka ga ya dace mai girma kwamishina yaɗa labarai na jihar Zamfara ya shigo wannan ɗaki namu don ƙara wayar da kan jama'a game da wannan batu. Mai girma kwamishina, bari mu soma da jin, duk da kun yi ta faɗa na dalilin ɓulluwa da wannan tsari, amma zai yi kyau mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin shin menene maƙasudin ɓulluwa da wannan tsari na askarawan Zamfara?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Ma Jamilu, idan kana bibiye da tun lokacin da mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal yake yaƙin neman zaɓe, kusan ya yi la'akari da duk inda aka je yekuwar neman zaɓe, sai ka ji suna roƙo, ba abin da ya dame su shine tsaro. La'akari da jihar Zamfara jiha ce wadda kashi 70 namu manoma ne. To kuma matsalar tsaro ta hana a yi noman nan, ta hana a yi kiwo, wasu ɓangarori ma ta hana a yi kasuwanci. To mutane sun sha wahala tun shekarar 2011, yanzu idan ka duba wajen shekara 13 kenan ana cikin wannan gadaddan matsala. La'akari da wayannan ƙorafe-ƙorafe da ya ta samu da roƙo da al'umma shi suke yi, to dama shi shugaba ne wanda yake ba da fifiko ga muradun al'umma shi. Bisa ga wannan, ya ma al'umma alƙawali cewa abin da zai ba matuƙar muhimmanci cikin gwamnatin shi idan Allah ya ba shi wannan kujera shine tsaro. Domin duk yadda kake so ka kawo ci gaba sai da wannan tsaro. Idan babu tsaro, babu wani ci gaba da za a iya kawo mai ma'ana. Lokacin da Allah ya ba shi wannan shugabanci, in ka lura daga rantsar da shi sai ya fara da harkar tsaro ɗin, inda ya tafi Abuja ya haɗu da masu ruwa da tsaki na wannan ɓangare na harkar tsaro, kama daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, hafsa hafsoshi na sama na sojoji da kuma na sojojin ƙasa, haka kuma da shugaba 'Yan sanda, wato Inspector General of Police, da suka zauna domin a lalabo hanyoyi waɗanda za a magance wannan matsala. Bisa ga wannan kuma ya dawo gida, aka ci gaba da tunani, wanda ya aka kai ƙarshe cewa a ƙirƙiro abin da ake magana a kai cewa Community Protection Guard, wayanda aka kira a matsayin askarawa, wanda idan ka lura da su za su taimaka ma jami'an tsaro, kuma kasancewa su 'yan asalin jihar Zamfara, sun san lungu da saƙo na wannan jiha. Sannan idan ma aka samu mutum informer ne wanda ke bada bayanai na sirri ga maɓarnata, da wuri za su iya gano inda yake, da kuma za su iya gane fuskar shi, saɓanin jami'an tsaro da suke baƙi daga wasu jihohi wanda ba za su.
ga maɓarnata,
So 'yan nan ba ƙaramin tasiri suke da shi ba.
Lungu da saƙo.
Sun go lungu da saƙo, duk wani ƙauye. Dama cikin hikimar ɗaukar su, duk waɗanda aka ɗauka sai da aka je aka tantance mutanen kirki, matasa waɗanda kuma suna da record na jarunta, sun yarda su yi wannan aiki, kuma sun kalli aiki a matsayin jihadi. Kuma sai da mai anguwa ya tantance ka, aka je sarkinka ya tantance ka, ƙaramar hukuma ka ta tantance ka, kamun nan aka baka wannan dama. To in ka lura, ba ƙaramin aiki za su yi ba, kuma ana kyautata musu zato cewa bisa niyya da jagoran mu mai daraja gwamna yake da ita na ganin cewa ya kare rayuka da dukiyar al'umma, to zai samu taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. To bisa ga waɗannan su ne dalilai da yasa aka ƙirƙiro waɗannan askarawan Zamfara domin su zo su taimaka ma jami'an tsaro a ga cewa an magance wannan matsala ta tsaro da ta addabi al'umma.
Honorable, wani zai ce wannan tsari na askarawan Zamfara, duk da wannan karon an canza mashi suna, ba sabo bane a jihar Zamfara. Gwamnatoci biyu da suka gabata a jihar nan sun bullo da wasu shirarruwa masu kama da wannan. Gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar ta bullo da wani tsari irin wannan, wanda shi ma aka ba su kayan aiki su ma su taimaka ma jami'an tsaro. Wannan da ta wuce baya bayan nan ta Matawalle, ita ma ta bullo da irin wannan tsari. Shin me ya bambanta wannan da wayancan?
Eto, ka san ita kowace irin gwamnati da yadda jagoranta yake ko kuma da yadda ake gudanar da ita. Idan ka duba wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, tana da bambanci da ko sauran gwamnatocin da suka gabata. Ina iya tabbata ma cewa a jihar Zamfara yanzu ta samu gwamna biyar kenan game da shi mai girma Dr. Dauda. Amma in ka lura, gwamnatoci huɗu da suka gabata, irin shirarukan da suka yi a kowane ɓangare yana da bambanci da nashi. Dama ko da ya zo shi ya ayyana ƙudurorin shi guda shida waɗanda su ne yake so ya cimma muradi, wanda tsaro yana ciki. Abin da ya bambanta harkar tsaron shi da nasu, irin matakan da aka ɗauka tun daga ranar da aka fara. Na ɗaya, in ka lura, sai da aka ba da dama, bancin an kai ƙarshe cewa za a samar da waɗannan askarawan Zamfara. Bayan tattaunawa aka yi shawara, aka ga kira sarakuna, aka tattauna da su, aka faɗa musu ga abubuwan da ake so a yi, wanda ga kuma irin gudunmuwar da ake so su bada. Mataki na farko kenan. Aka je ƙaramar hukuma, su kansu kantomomi an zauna da su, an faɗa musu irin abubuwa da ake so a cimma da kuma irin gudunmuwar da za su bada. Ka ji wannan ko? Aka zo wurin tantance, wurin ɗaukar su, an ka bi duk matakai waɗanda ba za a ɗauki bara gurbi ba, za a ɗauki mutane waɗanda suke da kishin al'umma, kuma waɗanda suka yadda a tsaya a ga cewa an ceci al'umma, ƙwatar kai ne, maganar jihadi ce, sun yadda za su sadaukar da rayuwarsu domin su taimaki al'ummar jihar Zamfara. So kaga aka yi wannan a mataki. Sannan ita gwamnati a ɓangarenta ta tabbatar da duk wani shiri da ya kamata ta yi, ta yi shi, kama daga samun masu makamai wanda za su yi aiki da su, motoci, babura. Kuma in ka lura, sai da aka, kamun ma a ayyana zaɓo su, sai da aka samar da asusun tallafa ma ita harkar tsaro ɗin, wanda Trust Fund A turanci, wanda ƙarƙashin jagorancin tsohon Inspector General of Police MD Abubakar.
Security Trust Fund. a turanci.
Ina ji yana da membobi guda tara. To idan ka duba, Sai da aka yi wannan. Wannan gidauniya da aka yi ita ke da alhakin duk wani abu da za a yi ƙarƙashin gidauniyar nan za a yi ta tsaro. Gwamnatocin da suka wuce ba su taɓa yin haka ba. Wannan gidauniya yanzu aka taɓa yin ta a jihar Zamfara. Kaga su tsarin da suke yi, za a ɗauki 'yan sa-kai a ɗan yi birbir birbir, amma ba a biyo ko kwatankwacin irin wannan tsari ba a ɗauko ba. Domin ku duk abin da za ka yi babu sustainability.
Ɗorewa.
Ɗorewa. Kusa aikin banza ne. Duk abin da kake yi in dai na ci gaba ne, abin da ake so ka tsara abin da ana iya ɗore shi. Menene ɗorewa abu? Tsara shi ake yi. Amma duk abin da ka tsara in a halfway, ba wai ka yi shi gaba ɗaya ba.
Sama sama.
Sama sama. Su ina iya cewa sun yi nasu ƙoƙari, amma yadda na ɗauki harkokin da suka yi, suna yin shi ne a ɓangare na siyasa, domin su dai al'umma su gamsu cewa an yi masu, ba wai an ƙi masu ba. Ita kuma wagga gwamnati tana so ta yi abun da wanda ya zama na dindindin, ko wata gwamnati ta zo za ta gada wani haka har ɗiyan ɗiya, kuma al'umma za su amfana da irin wanga tsari da mai daraja gwamna ya kawo.
Wato wannan karon dai an yi asasi na tsayuwar
Na tsayuwa. Ai ita jihar Zamfara, ai gwamnatin mu mai daraja gwamna ya riga ya kira ta rescue mission, cewa ƙuduri na ceton jihar Zamfara da al'ummata. Idan ka duba duk wani abu da za, idan ka ce za ka ceci al'umma, ai in ka yi masu aikin da ya tsaya nan lokacin da kake shugabanci, ai ba ka yi musu adalci ba. Amma ka shinhiɗa wani tubali wanda kowa zo sai dai ya ɗora daga inda aka tsaya. Kai masu, in ka zo gehen iliminsu, kai masu wanda duk wanda ya zo sai ya bi wannan layi kamun nan ya iya ganin cewa ya ba da gudunmawa. Gehen ruwan sha ka sa tsari, gehen kiwon lafiya ka sa tsari, gehen noma da kiwo ka sa tsari, gehen tattalin arziki ka sa tsari, gehen ayyukan raya ƙasa ka sa tsari, gehen tsaron da ake magana ka sa tsari. To shi ake maganar gwamnati.
Masha Allah. To bari mu koma ga su waɗannan dakaru da aka baiwa horo, waɗanda yanzu haka ake batun yaye su a ranar Laraba mai zuwa. A wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Zamfara, duk da cikin bayaninka ka ce an bi matakai daban-daban na ganin cewa ba a ɗauki bara gurbi cikinsu ba. Amma akwai rahotanni da ka yawo cewa da dama daga cikin waɗannan, ko kuma wasu daga cikinsu, akwai 'yan sa-kai. Ko ma mafi yawanci 'yan sa-kai ne waɗanda mafi yawanci inda aka fito sun yi ƙaurin suna na ɗaukar doka ga hannunsu. Shin wani abu aka yi musamman ko lokacin wannan ba da horo wanda zai ƙila kautar da zukatansu daga wannan abun da suka saba da shi inda aka fito?
Shi ne amfanin ba da horo. Cewa an zo da su yau suna matsayin kusa wata 2, wajen sati 8 kenan. Duk abin da ya kamata a koya musu na ƙwarewa domin su tunkari waɗannan miyagun ɗiya, wato 'yan ta'adda, an koya musu. Tsarin yadda ake kama shi kanshi ɓarawo da kuma yadda za su tantance wannan ɓarawo ne, wannan ba ɓarawo ba, an nuna musu. Ba zai yiwu kawai idan kana da matsala da wani ba, ko kana da matsala da wata ba, ko kana da wani husumiya kawai ka yi mai sharri ka ce ɗan ta'adda ne ko informer, ko kuma ka ɗauki doka da hannunka. An hana wannan. Wannan bai cikin tsari. Abun nan dole an koya musu su yi abun in a professional way. Ba wai za a yi abu. Ai in ka lura, can da tun sadda aka ƙirƙiro jihar Zamfara ko kuma sadda aka fara gwamnati, ai ba a taɓa ba da horo ga wasu jami'an kare al'umma ba kamar wanga lokaci.
An ɗauki lokaci gwargwado ana ba da horo.
Ana ba da horo, kuma makasudin ba da horon domin su fahimci yadda aikin yake, su fahimci irin abun da ake so su yi, su fahimci irin sakamakon da ake so a samu a kan ƙirƙiro su. An gaya musu duk irin maƙudan kuɗaɗen da aka kashe, kuɗaɗe ne na al'umma, ba don komi ba, domin a ga cewa an kare rayuka da dukiyar al'umma. Al'umma sun sha faɗa mana idan sun gamsu, idan duka kuɗin jihar Zamfara za a kashe a Zamfara ta samu tsaro, su gwamnati ta biya su. To ashe kaga su sun ga irin abin da aka yi, kuma wannan gwamnati sun ga irin mutunta su da ta yi, dan duk kulawar da ya kamata a ba su ta musamman an ba su. Yanzu an kula da su lokacin da suke ɗauka wannan horo, bayan ma sun fita akwai kulawa. Yanzu ko da suka fita, kowa koma ƙaramar hukumar shi zai ga ofis ofis da aka tanadar masu. Sannan an tanadar masu uniform, an tanadar masu makamai, ga abun hawa, Mota da babura. Kuma yadda ma tsarin yadda za a biya su allowance ɗin su kan kari an tanade shi. Sannan akwai tsare-tsare waɗanda za su taimaki rayuwarsu, waɗanda nan gaba za a tanade su, waɗanda za a yi musu domin dai a yi motivating nasu, su ga cewa aikin da suke yi, ita gwamnatin da ta sa su wannan aiki ba ta ɗauki aikin da wasa ba, ta muhimmantar da shi. Kuma su kansu mutane ne waɗanda an muhimmai, waɗanda jagoranmu da al'ummar jihar Zamfara suna ƙaunarsu, kuma suna musu fata alheri, kuma suna musu addu'a koyaushe domin Allah ya daɗa ba su kariya kuma ya ba su sa'a wannan faɗa da za a yi da 'yan ta'adda.
A wannan yayewa da za a yi, an ayyana cewa za a yaye jimillar waɗannan dakaru 4,700. Wannan lamba, la'akari da irin yadda wannan matsala ta tsaro ta yi ƙamari a jihar Zamfara, a lungu da saƙo, mazaɓu 147, yankunan ƙananan hukumomi 14. Gwamnatin jihar Zamfara tana ganin wannan lamba ta isa?
Eh to, ka san shi mai daraja gwamna mutum ne wanda yake da tsari, kuma koyaushe yana yin abun da yake kawo sakamakon da ake buƙata. Ba wani abu da yake yi da manufa ta kawai a yi akan siyasa. Shi an tsaya an duba irin abubuwan da alfanun al'amari, duk wanda ya ɗauko shi, shi yake kallo, ba maganar a yi abu da yawa ba wanda bai ƙayata ba. A tsari na Musulunci, ka lura koyaushe ɗan kaɗan amma Masu amfani.
masu amfani.
Albarka. Duk yadda kuke da yawa, idan ba tsari, gwamnati ta ɗauke ku da yawa wanda wurin biyan ku a samu matsala, wurin sayan maku da sayan makamai domin a baku matsala, wurin sayan kayan aiki matsala, ina amfani? Amma a ɗauki waɗanda gwamnati tana iya ɗaukar nauyinsu da na har wa'adinta na farko har na biyu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara, to shine ɗorewar al'amari. Sannan kulawa da duk ya kamata a ba su, za a iya ba su. Maganar nasara ba yawa ne yake cin nasara ba, commitment ne. Da gaske muna da passion, suna da ƙwarin gwiwa, suna so su yi aikin. Yau idan ka ɗauke su sun kai mutum 100,000, idan abun ba a sa masu shauƙin yin abun ba, aikin banza ne. Gara a ce suna 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, za su iya tunkara komi. Runduna ko ga tarihi na Musulunci, idan ka dubi tarihin yaƙe-yaƙe da aka yi na Musulunci, ai ko kwatar waɗanda suke haɗuwa da su wurin yaƙi ba su yi ba. Amma at the end of the day, saboda tsarin zuciyarsu, nasarar, kuma sun san Allah ke da ba da nasara, sun yi imani da Allah, za su tunkara abu sai su samu nasara. Ita galiba ta kowane irin al'amari tana zuwa ne idan ƙudurinka mai kyau ne na cewa abun kake so ka ga cewa ka kai ƙarshen shi. Musamman wannan aiki da su 'yan ta'adda suke yi, zalunci ne. Duk abin da kake in na zalunci ne, yau da gobe sai an cin maka.
Allah bai tare da
Wa'yanga 'yan ta'adda da kake gani, ina tabbata ma da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala sai an kai ƙarshen su. Dalili, abin da suke yi Allah bai yarda da shi ba, zubar da jinin bayin shi, kuma da cutar da su wurin kama su ba laihin tsaye ba na zaune, su kai su su ruhe, su nemi kuɗin fansa, da keta haddin mata, duk wani abu wanda suke wanda Allah ka hushi da su ne, to ba za su iya samun taimakon Allah ba. Amma wa'annan da suka zo domin su kare al'ummarsu, su taimaka a ga cewa an kai ƙarshen wannan, cikin tsarin taimakon Allah suke, kuma al'umma suna masu addu'a. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tausaya muna ya taimake mu a kai ƙarshen wannan matsala.
Wani abu mai muhimmanci a fagen yaƙi da irin wannan matsala shine samun haɗin kai tsakanin jami'an tsaro. Wanda wannan so lokuta da dama za ka ji an ce yana barazana ga ƙoƙarin da ake na samun nasara, ko su wasu su jami'an tsaron. To yanzu kuma ga wasu ita gwamnati ta yi ƙoƙarin ɓullowa da su, waɗanda ƙila asalin jami'an tsaro suna masu wani kallo. Ban sani ba, ya kuke ganin alaƙa za ta kasance tsakanin su waɗannan da su haƙiƙanin jami'an tsaro?
Ba irin matsalar, kamar yadda ka faɗa, is true. Gaskiya ne. Amma wannan matsala ta tsaro, idan ka lura, abu ne wanda yake ci ma kusan kowa tuwo a ƙwarya. Su kansu jami'an tsaro, la'akari da sun san cewa mafi yawansu ba 'yan jihar nan ba ne, ba su san wasu lungu da saƙo ba. Shi yasa duk yadda suka je, kuma ana samun matsala ta masu ba da bayanai na sirri, a zo a yi masu kwanton ɓauna har a ci galabarsu, a illata su wani lokaci. To su kansu za su so Su wane ne za su mara masu baya domin a shiga lungu da saƙo? Sannan harka ta informer, duk wani wanda yake irin wannan ba da bayanai na sirri, a hankali za su gano shi kuma zai haɗu da fushin hukuma. To wannan abu zai rage. To bisa ga wannan, jami'an tsaron kansu daɗi suke ji. Akwai wai za a iya samun waɗanda ba su gamsu da tsarin ba ko kuma bai masu ba, amma mafi yawa suna jin daɗin abin da aka yi kuma suna lale marhabin, don muna tattauna da su da irin wannan tsari da mai daraja gwamna ya ɗauko, kuma har suna yaba ma gwamnati cewa su lokaci ya wanda za su samu sauƙi kuma za su tunkare su a gama wannan tsari once for all, an gama shi.
Kuma mun ga ma jami'an ne suka ba su horo ai ko?
Jami'ai ne suka ba su horo, duk dubarunsu da ƙwarewarsu ta ba da horo sun ba su ita. Yanzu horon da aka ba su daidai yake kamar za ka ɗauki na soja ko kuma ɗan sanda. Duk wata ƙwarewa da suke da ita lokacin da aka ɗauke su, irin ta ce suka ba su. So kaga in babu wannan synergy ɗin ko kuma wannan haɗin kai tsakanin su, ai ba za su yi haka ba. So da yawa ba a rasa bara gurbi, don kowane irin jinsi na al'umma akwai waɗanda ba aikin sun ka zo yi ba. Amma dai ina gaya ma duk waɗanda suke ƙauna al'umma su, ko kana jami'an tsaro, an yanzu misali kana aiki kai ɗaya, ina laihi an ce ga wani zo ka ƙara taya shi ya ƙara ma ƙarfi. In dai da gaske kaka al'umma ka kake nuhi, ƙasar ka kake nuhi, ko jiha ka, nasara kake so ka samu, to me illa wannan? Ai godiya ma a daidai ka yi da waɗanda sun ka kawo ma irin wannan mutum mai taya ka.
Ƙwarai.
Na'am.
Masha Allah. To yanzu haka dai ma iya cewa aski ya zo gaban goshi.
Na'am.
Na wato yaye waɗannan matasa 4,700.
Na'am.
Shin bayan an yaye su, ya aka shata za a tura su wuraren da za su gudanar da ayyukansu?
Na'am. Yadda aka tsara bayan yaye su, ko da zaran aka kammala yaye su, dama an riga an ba su rantsuwa. Kowa cikinsu ya rantse da Alkur'ani mai girma cewa zai yi wannan aiki tsakani da Allah, kuma zai aiki tuƙuru, ya ba da rayuwar shi domin ceton al'ummar jihar Zamfara, wanda yake wannan ba ƙaramin abu ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan haka, daga wannan dandali lokacin da aka yaye su, kowane kantoman ƙaramar hukumar shi zai kara motoci, za a ɗauke su zuwa hedikwatocin ƙananan hukumominsu. Ko da suka isa hedikwatocin ƙananan hukumomi, dama an tanadi stations ɗinsu, inda office ɗinsu, inda dai za su dinga reporting. To an tanade shi. Dama kuma a wurin ma za a gabatar da motoci da baburansu a nan baje koli. Kowace ƙaramar hukuma za a kai mata nata da baburanta. So duk shirin da ya kamata gwamnati ta yi, mai daraja gwamna ya riga ya yi shi. Mai daraja gwamna da gaske yake duk wani abu da za yi. Ni wallahi ina ganin tsari na shugabanci ya kala-kala, ban taɓa ganin tsarin shugabanci wanda yake da tsari kamar nashi ba. Sai na lura cewa abin da Allah ya taimake shi, na ɗaya, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai natsuwa, mutum ne kuma wanda ya fito daga wani ɓangare na aiki wanda yake tsara duk abin da za a yi.
Kuma a bi tsarin nan.
A bi tsarin nan sau da ƙafa, banki kenan. Wannan tsarin na banki ya taimake shi wurin iya gudanar da jagoranci akan tsari. Kuma mutum ne, in ka lura, mai ɗaukar shawara, yana tare da ƙwararri waɗanda suke taimaka mashi wurin bashi shawara, kama da masu bashi shawara ta musamman, that is special advisors ɗin shi, da kuma tsari na shawara wanda kwamishinoni ke badawa abin da ya shafi ɓangaren inda kake aiki. To wannan abu yana daɗa ƙara mashi nasara ga duk wani abu da yake yi. An riga an gama, ba wani tsari wanda zai taimaki wannan tsari na yaye wa'annan askarawa da komawa su ƙananan hukumomi da ci gaba da aiki wanda ba a riga aka yi shi ba. Don akwai steering committee ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamna, wanda mun daɗe, mun fi wata 2 muna zaunawa. Kullum a yi wannan, gobe a yi wancan. Kuma abin burgewa, kowa daga cikin kwamitin, kama daga shi mai girma mataimakin gwamna da sauran membobi, kowane mutum yana da shauƙi da ƙaunar ya ga cewa an kai dai ƙarshen wannan Da gaske ake yi.
matsala. Da gaske.
To mai girma gwamna ya samu wannan baiwa ta samun mutane jajirtacci waɗanda duk lokacin da ya bada wani aiki, za ka ga an tsaya tsaye tsayin daka an yi shi tsakani da Allah.
Wannan bai rasa nasaba da shi ma da gaske ne.
Daga zuci ai kana samun taimako. Wallahu fi aunil abdi ma damal abdi fi aunil akhihi. Allah yana taimakon bawansa muddin bawan yana so ya taimaki yan uwansa. Mai daraja gwamna ko karɓar wannan jagoranci na gwamnan jihar Zamfara ba wai ƙashin kai ne yasa ya karɓa ba, a ya karɓa ne domin ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, la'akari da ni'imomi da baiwa da ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala mai. To idan ya ƙi karɓa, still za mu iya ci gaba da zama hannun 'yan sari wa'anda ba ci gaban Zamfara ba ne a gabansu, ƙila suna so su zo domin wasu biyan bukatu nasu, amma shi ya yarda ya zo domin ya taimaka ma al'umma ta ya ga cewa an samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da samar da roman dimokuraɗiyya.
To muna fatar haka. Akwai masu fargaba cewa ko suna tunanin cewa waɗannan matasa idan aka yaye su kowa zai kama gaban shi ya gudanar da aiki ba tare da ƙila haɗin gwiwa da jami'an tsaro ba. Ban sani ba irin waɗannan me za ka ce musu?
Ba haka ba ne. Tsarin da aka yi, za a yi haɗaka ne. Mafi yawan fitar da za su yi, za su fita ne tare da jami'an tsaro. Za a dinga fita a fatattaki waɗannan mutane. Na gaya maka amfanin yin haka, su sun san lungu da saƙo na jihar Zamfara.
Sun san Maɓoyat ma.
Maɓoya.
Tunda mai girma gwamna ya ce maɓoya za a kai.
Sannan samar da wannan haɗin kai zai daɗa ba dukansu ƙwarin gwiwa. Idan su jami'an tsaro suna tare da su, za su ƙara taimaka musu wurin dubaru na yadda za su tunkari wa'annan 'yan ta'adda. Duk da an ko riga an koya musu, amma shi aiki na yaƙi ko koyo babu radda ake gama shi, saboda kana da taka dubara, shi wanda kake so ka tunkara shi ma yana da tashi dubara. To haɗuwar zai daɗa taimaka masu. Kuma idan ka duba akwai kunkuru na yaƙi wa'anda jami'an tsaro suna da shi yanzu, su ma 'yan askarawa za a kawo shi jihar Zamfara. Duk wani abu da ka sani wanda zai taimaka, za a kawo kayan aiki wanda za a ci gaba. So insha Allahu za su dinga wannan aiki wasu lokuta tare, wasu lokuta kuma za su fita su tunkari yadda yanayi ya ba da.
Yadda yanayi dai
Amma insha Allahu akwai haɗin kai tsakaninsu, kuma za su yi aiki tare domin a ga cewa an ci galabar waɗannan 'yan ta'adda har mun dawo muna celebrating cewa jihar Zamfara ta tashi daga wannan yanayi na rashin tsaro, ta dawo jiha wadda ta fi kowace jiha tsaro a Najeriya.
To Allah ya nuna mana haka. Mun lura cewar kusan dukkanin waɗannan da aka ba horo don ɗaukar su a matsayin waɗannan askarawa da ake magana maza ne. Shin ana ganin mata ba wata rawa da za su iya takawa a wannan fage?
Eto, ka san tun da yanzu aka fara. Tafiya in ta tafiya akwai waɗanda suka zo da irin waɗannan shawarwari. So yanzu ka san duk abin da za ka yi na farko za ka yi ka gwada ka gani. Idan ka ga yadda abun ya kaya, to shine za ka samu ƙwarin gwiwa na ganin cewa a ɗauki wani jinsi na wani ɓangare ko kuma a ci gaba da maza. Za a samu wannan. Amma a halin yanzu an fara da maza domin a tunkari abun yadda ya kamata. Mata lokacin aikin su zai zo, kuma insha Allah in lokaci yayi za a engaging nasu.
Uwayenmu sarakuna sun taka gagarumar rawa kamar yadda ka faɗa wajen tabbatar da ganin mutane masu kyakkyawar tagara ne kawai aka ɗauka a wannan muhimmin aiki. Bayan yaye su, akwai wata rawa da sarakuna za su ci gaba da takawa?
Ƙwarai ko akwai. Ai shi mutum an ka kira shi jagora, kuma musamman uba ga al'umma wanda ya kai matsayin sarki, to al'ummar shi ba ƙaramin kima shi suke gani ba. La'akari da wannan za su ci gaba da ba su shawarwari da kuma ɗora su kan hanyoyi waɗanda za su tabbatar da wannan nasara tasu. Za su ci gaba da kai masu ziyara a wuraren aikinsu da kuma ganin cewa an ba su shawarwari waɗanda za su taimaki wannan aiki da suke yi. Sarakuna, wanda ya tsinci kai ne a matsayin sarki na gari, kusan zai fi kowa jin daɗi idan ya ga al'umma tai sun samu tsaro da kwanciyar hankali, zaman lafiya. To za ka isko a sarakunan nan da gaske suke yi, kuma sun ƙuduri aniya ta ganin cewa sun saka hannunsu dumu-dumu domin a ga cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Shi yasa tun Farko da su ake yi, kuma har abun a ga cewa an kai ƙarshen su da su za a yi. Babu radda za su cire hannunsu. Domin dalili, nasarar wannan aiki na 'yan sa-kai na askarawa nasarar su ce. Domin da su an ka fara, al'ummar su ne, kuma da su za a ƙare ta, insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shiri na musamman ne da ke zo muku daga gidan talabijin ta ƙasa da ke nan Gusau, inda muke tattaunawa game da shirye-shiryen da ake yi na yaye rukunin farko na askarawan Zamfara, wato zaratan nan da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja Gwamna Dauda Lawal ta ɗauka domin agazawa a ƙoƙarin da ake yi na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na jihar ta Zamfara. Kawai yanzu dai kun ji mu da shi mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidara Kaura, wanda ya muna ƙarin haske game da babban dalilin da ya sa gwamnatin tasu ta ɗauko wannan muhimmin aiki da kuma tsare-tsaren da aka yi don tabbatar da ganin wannan aiki ya cimma nasara kamar yadda aka tsara. To, nan gaba a cikin shirin za mu ji inda ake da kuma inda aka dosa game da batun yaye su waɗannan dakaru. Amma kafin nan, bari mu sake komawa ga batun ɗorewar wannan tsari. Kamar yadda ka yi magana, ga kowane irin al'amari, sustainability a turance, wato ɗorewar shi yana da matuƙar muhimmanci. Ba wai farawa ba, ba tsare-tsare na farawa, a'a, ɗore. Wanda babban abin da ka sa abubuwa irin waɗannan bayan an fara su a yi watsi da su, mafi yawanci shine matsalar kuɗi, wadda ka yi bayanin cewar ita yanzu kusan an kau da ita, la'akari da cewa an kafa gidauniya ta musamman wadda za ta riƙa samar da kuɗaɗen da ake buƙata wajen tafiyar da wannan al'amari. To, wani abu da shi ma wani lokaci kan zama a matsala wajen aiwatar da irin waɗannan tsare-tsare shine kaiwat abubuwan da aka tsara a baiwa su waɗannan jami'ai ga hannuwansu. Za ka ji an ce an tsara, amma daga baya sai ka ji abubuwan ƙila ba su tai gare su yadda ya kamata ba, wanda kuma hakan yana iya zama barazana ga samun nasarar shirin. Ba mu sani ba wani tsari an kai ta wannan ɓangaren.
To, kamar yadda na faɗa cikin bayanai na, cewa ita kowace gwamnati za ka isko wane ne jagora, sannan ya yake tafiyar da jagorancin shi. Na gaya maka, a mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, mutum ne wanda yake da cikakken tsari. Ba wani abu wanda zai yi, duk waɗanga abubuwa da ka faɗa duk an yi la'akari da su, kuma sai da aka ga cewa an walwale zare da abawa kamun nan aka yi. Duk wani abu da ka sani, yadda za a biyan su, kayan aikin ga, da yadda in ma kayan sun lalace, da yadda za a gyara su, da yadda za a ƙara wasu, da yadda ba wani abu An riga an tsara.
Don tsara.
Shi dama yadda ya tsara gwamnatin shi, gwamnati ce wadda take tafiya da tsari. Shi yasa ya kira ta gwamnatin ceto, wadda ke da ƙuduri na samar da sabuwar jihar Zamfara. Ba wani abu da yake yi wanda ake yin shi kawai da sunan shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku. Shi wa tsarin da yake yi ba ma magana wai na wa'adinsa na farko ba ne da na biyu. Shi yana tsara abu ne wanda ko Allah ya kawo wani a matsayin gwamna ko kuma jagoran wannan jiha, abun ya kahu sai dai ya ɗora.
Abun ya kahu sai dai ya
Wallahi irin taimakon da ya mana kenan. Shi yasa kaga koyaushe sai ƙara ƙaunar shi al'umma suke yi. Dalili, sun huskanci irin tsarin da ya zo da shi, tsari ne na taimakon su da 'ya'yansu da ma jikokinsu. To ba wani tsari wanda ake yi a gudanar da shi. Shi yasa lokacin da ka man tambaya na ce gwamnatocin da suka gabata sun yi, na ce sun yi, kuma ban rena ƙoƙarin su ba, sun yi iya nasu, amma kowa da irin basira da hangen nesa da tunani da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. To shi wannan sai ya samu sa'a, ga ilimin, ga tunanin, ga hangen nesa, kuma ga mashawarta nagari waɗanda suke ba da shawarar da duk wani al'amari wanda za a yi a samu nasara. An riga an gama tsara duk wani abu da ka sani wanda zai sa a ci nasarar wannan aiki. Har shi abin da yake kalla kawai nashi, abin da yake so a je a bashi albishir cewa yanzu 'yan ta'adda an ƙarar da su, wasu sun gudu, wasu sun tuba, wasu sun tafi, an bar wannan, an dai zama ga mutane can na noma.
An dai samu
Shi abin da kawai ya dame shi kenan. Magana wai a dawo masa a ce ko kaza bai so, saboda duk abin da za aka tsara wanda za a yi na kashe-kashen kuɗaɗe da kayan aiki da mi ya riga ya ba abu ne wanda gobe za a dawo mashi a ce ai ba kaya ka wala babu. Shi haka ya tsara shi. Kuma ba wai issue ɗin Wanga magana tsaro ba. Idan aka bi kowane ɓangare, idan aka al'umma suna biye da tsarin tafiyar da gwamnati ne, to za ka isko kowane ɓangare haka yake. Shi yasa ya zama alheri ga Zamfarawa, kamar yadda can sadda ake nema ana cewa Dauda alheri ne, ya tabbata alheri ga Zamfara.
Alhamdulillah. To, ga bayananka ma iya cewa ita gwamnati ta sauke nauyin da ke kanta kuma tana kai.
Na'am.
A nasu ɓangare su al'ummar jihar Zamfara, me nauyin da ke kansu ga wannan tsari?
Na'am. Ko ɗazu da na samu dama na je gidan rediyon jihar Zamfara, na faɗa cewa wannan jagora namu da mu kanmu da an muƙarraban shi, mun iya ƙoƙarin mu ga halin yanzu, sai dai abin da zai biyo baya na ci gaba da ɗorewa na taimaka ma wannan shiri ko tsari. Amma yanzu aiki, ja aiki ga al'umma yake, don ita harkar tsaro babbar harka ce wadda ta shafi kowa da kowa, ana neman gudunmuwar kowa da kowa. Ba maganar gwamnati ba ce. Da ka ce haka, to ka yaudari kanka. Ba maganar gwamnati ba ce, magana ce ta kowa da kowa, domin akwai taimakon da za ka yi wanda zai iya saving rayuwar mutane da yawa. Domin yanzu idan ka samo wani bayani na sirri ko kuma ka ga wani abu wanda ka ga ka ruga ka faɗa ma jami'an tsaro kamin ya faru, ba ƙaramin taimako kai ba. To ana buƙatar irin wannan. Sannan su kansu dokokin da za a samu al'umma in ana cikin wannan aiki na kowa ya tsaya, kada ya kaza, a bari waɗannan su fita, wai su wuce kamun nan, mutane su ba da haɗin kai. Duk wani shiri da gwamnati take so ta ci nasarar shi, sai da samun haɗin kan al'umma. Ba wani abu a gwamnati ba, al'umman nan su ne gwamnati.
Su aka wa kuma.
Su ake wa. Ana samar da gwamnati ne domin ta kare muradun al'umma. To idan gwamnati nan tana kare muradun al'umma, su kuma al'umma ba su iya ba gwamnatin nan haɗin kai ba, za a samu nasara? Ba za a samu nasara ba. Shi mai girma gwamna da muƙarraban shi, duk abin da ya kamata a yi an yi. Yanzu haɗin kan al'umma ake so a gudanar da wannan aiki, kowa na da rawar da zai iya takawa. Sannan mafi a'ala kuma shine addu'a. Al'umma duk lokacin da aka yi hamsa salawatu da ranar Juma'a, da limamai da manyan malumanmu da su ɗaiɗaikun al'umma, kowa ya lazamci addu'a. Manzo Allah ya faɗa cewa Allah ya ce, "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani." Ina inda bawa na yake tsammani na, kuma ina tare da shi idan ya kira ni. Duk lokacin da ka kira Allah, wala zai baka. Su kansu askarawa, duk lokacin da za su shiga daji, su yi ƙoƙari su samu addu'o'i waɗanda ake yi na tunkarar maƙiyi ko kuma azzalumi, wala Allah zai taimake. Sannan al'umma duk lokacin da suka gan suna tafiya, da lokacin ma da tun daga yanzu da aka yaye su, a ta yi masu addu'a, ko ya sallah ya roƙan muna Allah cewa Allah ya sa wannan ɗaukar su da aka yi da aikin da za su yi da su da jami'an tsaro, Allah ka sa a magance wannan matsala ta zama tarihi a jihar Zamfara. To kaga ba ƙaramar nasara ba ce. So wa'annan tsari na samar da irin wannan yanayi ga al'umma shi gwamnati take roƙo. Shugabanmu da ya zo da irin wannan tsari yana neman addu'a. Allah ya ci gaba da bashi hikima da basira da tunani, ya bullo da shirarruka waɗanda za su zama su alfanu ga rayuwarmu.
Masha Allah. To kusan yanzu mun zo ga gaba ta biyu kuma ta ƙarshe. Kai ne shugaban ƙaramin kwamiti na yaɗa labarai na wannan gagarumin biki. Wanda ga tarihin wannan gwamnati ma iya cewa kusan ba irin shi.
Ba irin shi.
Tun dai ga bikin rantsar da ita wannan sabuwar gwamnati, kusan biki mai mahimmanci ga al'ummar jihar Zamfara ba kamar wannan da za a yi a ranar Larabar nan. Ina aka kwana game da shirye-shiryen wannan biki?
To, dama haɗuwa ne ya zo daidai da zama. Dama aiki mu a matsayina na kwamishinan ma'aikatar watsa labarai da al'adu, muke da alhakin a faɗa ma ko kuma faɗakar da al'umma shirarruka da manufofin gwamnati. To bisa ga wannan an ba mu wannan aiki na yaɗa duk wani bayani da ya kamata mu aika ma kafafen yaɗa labarai domin su yayata al'umma su ji akan wannan gagarumin buki. Mun riga mun yi kusan duk wani rediyo na cikin gida da na waje mun aika mashi wannan sanarwa wadda duka ta biya Najeriya gaba ɗaya. Sannan mun fito da tsari na jingles na wayar da kan al'umma su fahimci muhimmanci waɗannan askarawa. Haka kuma na samu na ziyarci duka kafafen yaɗa labaran da muke da su, da na cikin gida da na waje. Na yi bayani akan muhimmanci irin wannan taro da irin gudunmuwa da al'umma za su ba da. To duk wani abu Wanda ya kamata mu gaya ma al'umma su sani game da wannan biki, mun gaya musu. Abin da ya rage, haɗin kan al'umma kawai muke nema da addu'arsu.
Suwa suwa ake sa ran su halarci wannan taro, musamman muhimmai?
To, Daga ciki ɓangaren wanda zai wakilci gwamnatin tarayya shine mai girma babban ministan tsaro, Honorable Alhaji Badaru Abubakar, shine zai zama bako na musamman.
jigajigan jama'a.
Haka kuma sai babanmu da daga cikin mayan wannan jiha, Janar Aliyu Muhammad Gusau, shine shugaban taro, wato chairman of the occasion. Haka kuma an gayyaci gwamnonin arewa maso yamma na jihohi bakwai ko kuma jihohi shida, tunda Zamfara ce cikon ta bakwai, wanda ya kama daga Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto da kuma Kebbi. Dukansu an gayyato su kuma sun ba da tabbacin halarta wannan muhimmin taro. Haka kuma duka tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara, kama daga mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura, Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, da kuma Honorable ko kuma Senator Abdulaziz Yari Abubakar, da shi kan shi Honorable Bello Muhammad Matawalle, duka an gayyace su da mataimakansu.
Da ma ƙila kantoman mulkin soja.
An ga, sorry, akwai kantoman mulkin soja na farko na jihar Zamfara, Kanal Jibril Bala Yakubu, shi ma an gayyace shi.
Kanal Jibril Bala.
Sai kuma duka mataimakan gwamnonin da aka yi, da kuma sanatoci masu ci da waɗanda suka sauka, haka 'yan majalisar tarayya masu ci da waɗanda suka sauka, haka duk waɗanda suka zama speaker, waɗanda da masu ci da waɗanda suka sauka, mai ci da wanda suka sauka. Haka kuma an gayyaci irin Janar Mansur Dan Ali, MD Abubakar, former Inspector General of Police, Malam Yahaya Abdulkarim, shi ma tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda asalin ɗan Zamfara ne, an gayyace shi. Duka kai duk wani mai ruwa da tsaki, kama daga sarakuna, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, kantomomi, duka an gayyace su. Kuma wannan buki ya bambanta da sauran bukukuwan da ake yi na siyasa. Wannan ba irin buki ba ne wanda ake buƙatar hatsaniya ko hayaniya ko kuwace-kuwace ko ɗauko makamai. Buki ne wanda ake so za a yi baƙi. Muna da baƙin kunya. Duk wani dan ina ma iya faɗa ma duniya cewa jihar Zamfara yanzu babu banga siyasa. Mai girma gwamna ya tsaftace mana siyasa, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. La'akari da wannan, to duk wani wanda ke irin ɗabi'a ta riƙe makamai, don girman Allah muna roƙon shi kada a ba musu muga kowa da makami. Ba wurin da za a yi hayaniya ba ne. Ana son kowa cikin limana ka tsaya, ka kalla, ka ga irin tasirin abin da gwamnatinka take so ta yi maka. So babu magana hatsaniya ko kuwace-kuwace ko wani dai abu na rashin nuna ladabi da biyayya. Abin da ake so ranar, mu nuna irin karamci na girmama baƙin da muka yi. Muna da baƙin kunya da suka zo daga jihohi daban-daban kamar waɗanda na lissafa. Da haka muna so a karrama su, a mutunta su, su same mu cewa mutanen jihar Zamfara mutane ne masu ladabi da biyayya ga shugabanci. Don haka mai girma gwamna yana so kowa ya ba da cikakken haɗin kai domin a ga cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wannan bayani da kai na gayyato jigajigan manyan jama'a, ciki har da wakilan gwamnatin tarayya, shi ya tuna man da buƙatar mu ji shin ya alaƙa take tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya game da aiwatar da wannan tsari.
Na'am.
Ya za ka bayyana mana goyon bayan da gwamnatin jiha ta samu wajen aiwatar da wannan tsari?
Gwamnatin tarayya Gwamnatin tarayya ta gamsu da irin ƙudurin mai girma gwamna na cewa ya faɗa lokacin shi ba zai sulhu ba. Abin da yake so a yi abu wanda zai zama ya amfani al'ummar shi, ba a yi abu ba wanda wasu 'yan ƙalila al'umma zai amfana. Domin in ka yi sulhu, su waɗanda ka yi sulhu da su, su abin zai amfana, amma ba gwamnati ba. Saboda yana da wahala, an yi sulhu na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, duka ba a samu sakamakon da ake so ba. To shi yasa ya ce shi gwamnati shi ba ta sulhu. Abin da zai yi shine ya ɓullo da hanyoyi ya ga cewa an magance wannan matsala ta kowane hanya. Tsaro dai Allah yake ba da shi. Ita gwamnatin tarayya ta fahimci haka, ta gamsu da wanga tsari a halin yanzu. Shi yasa in ka lura akwai haɗin kai tsakani ne da su na ganin cewa a sojoji da 'yan sanda suna shiga lungu da saƙo, Ana fatattaka su.
ana fatattaka su.
Don in babu wannan synergy ɗin, hakan ba za ta faru ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sha'anin tsaro wasu abubuwan ba a faɗin su ne saboda irin yadda ake so a sirranta al'amura. Amma ina gaya ma, tsakanin da gwamnatin tarayya akwai fahimta, kuma ana nan ana aiki tare, kuma zai samu goyon bayan su ko a halin yanzu su yi aiki da jami'an tsaro waɗanda suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya domin a ga cewa an magance wannan matsala.
Wani abu mai matuƙar muhimmanci a wannan fage shine samun haɗin kai tsakanin gwamnonin jihohin arewa maso yamma, musamman jihohin ita Zamfara ɗin, Katsina, Kebbi, Sokoto da Niger.
Na'am.
Ya za ka bayyana mana irin haɗin kai tsakaninsu, musamman ta ɗaukar irin waɗannan matakai?
Ai in ka lura In ka lura, waɗannan gwamnoni akwai haɗin kai tsakaninsu. Don ina gaya maka, ƙirƙiro su kansu waɗannan askarawa, ai zauna suka yi gaba ɗansu suka kai ƙarshe cewa za su ƙirƙiro wannan askarawan domin su ga cewa sun samar da tsaro ko yanayi mai kyau ga al'ummarsu.
Don matsalar in aka ce an kore su nan, suna isa koma waccan
Ai Katsina ta fara. In ka lura, Katsina ta fara, yanzu Zamfara ta yi, to za ka ji daga Zamfara ta ƙare, Suna shirye-shirye.
Sokoto ma su ma suna shirye-shirye. Ƙwarai, labarai
Za ka ji da abin nan suna, za ka ji Kebbi. To za a yi ƙofar rago. Duk inda ka zo, wala ba ta inda za ka kauce. Shi yasa ɓarayin nan ba su da wani hanya yanzu da ta rage masu face su tuba,
su miƙa wuya.
Su miƙa wuya. Idan mutum bai yi wannan ba, to tsarin da aka bai da inda zai ɓoye. Domin dama ko an fatattake ka daga Kaduna, ka faɗo Zamfara, ko ka faɗa Sokoto, ko ka faɗa Kebbi, ko ka faɗa Katsina, kana ga ka sha. Yanzu babu wannan. Duk inda ka je, maganar su guda ce, haɗin kansu guda ne, tsarin da suka fito da su na waɗannan askara guda ne. To shi yasa ka ga bisa taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abu ne wanda ni na ina da yaƙini da iko Allah Subhanahu wa Ta'ala zai zama tarihi ga duk waɗannan jihohi da kuma ƙasar mu Najeriya, insha Allah.
To Allah ya tabbatar da haka. Garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, duk mai lura da al'amura zai ga ya soma ɗaukar harama, musamman na shigowar manyan baƙi da za su halarci wannan muhimmin taro. Wani kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman sanin su al'umma masu karimci, na su tabbatar da wannan karimci ga baƙin?
To, ina kira ga al'umma akan ƙauna da kuma yadda na ga suna nuna ma mai daraja gwamna jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, irin shauƙi da kuma fata alheri da suke mashi da wannan gwamnati da suka ga suka kira ta gwamnati mai albarka wadda ke son ta ceci al'ummar jihar Zamfara. To su nuna shi wurin karamta da mutunta wa'annan baƙi da za mu yi. Dan yanzu idan aka zo aka yi wata hatsaniya ko aka yi wani kuwace-kuwace ko ɗauko makamai, aka ƙi nuna ladabi da biyayya da irin karamcin mu, to gaskiya ba mu mutunta jagoranmu ba. Mun yadda cewa ya zo ne domin ya cece mu, kuma duk wa'annan abubuwa da ake ta faɗi tashi ana yi ne domin a kare rayuka da dukiyar al'umma. To al'umma ya kamata su nuna farin cikin su, farin cikin nan a nuna shi wurin godiya ga Allah na cewa a tsaya a yi taron nan lafiya, a ƙare lafiya. Kada mu nuna wani hali wanda ba shi ba ne. Dama mutanen jihar Zamfara mutane ne masu karamci. Kowa ya san mu da irin biyayya ga shugabanni, kowa ya san mu da irin karamta baƙo, kuma mu mutane ne masu zurfafa bin tsarin addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙon shi, ya karrama baƙon shi. Ba haka aka faɗa ba? To kaga dole mu bi maganar manzon Allah domin mu samu tsira. To wannan ina roƙon al'umma a madadin gwamnatin jihar Zamfara cewa don Allah mu yi ƙoƙari mu ba gwamnati haɗin kai, a yi wannan taro lafiya, a watse lafiya. Kuma lokacin da 'yan askarawa suka koma ƙananan hukumomi, a ba su haɗin kai. Mutane ne suka fito daga cikinmu, suka yadda su ɗau makamai, su sadaukar da rayuwarsu, komai yana iya faruwa gare su, su bar iyalinsu, su bar gidajensu, su zo su tunkari waɗannan maƙiya Allah, maƙiya ci gaban jihar nan, su ga cewa an samu sauƙin rayuwa. To.
Suna neman haɗin kanmu, gudunmuwar da duk ya kamata mu ba su ta kowane ɓangare mu ba su domin a samu nasara. Don girman Allah, kada mu zo kuma da kala wani abu wanda zai sa wannan tsari ya lalace, domin duk abin da muke yi, Allah Subhanahu Wataala yana ganin mu. Idan muka tsaya yadda gwamnati ta jajirce aka yi abun nan da gaskiya har aka kawo wannan mataki, to don Allah al'umma su tsaya su ma su yi aikin tsakani da Allah, su ba da tasu gudunmuwa, domin sai da gudunmuwa al'umma ake iya samun nasara.
Masha Allah.
Kuma al'umma dai na san cewa ba abin da suke so kamar a ga cewa an samar da tsaro. To Allah ya kawo lokaci, don haka mu ba da haɗin kai domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To, muna fatar haka. Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga ta kaya a wannan tattaunawa tamu ta musamman da muka kwashe kusan sa'a ɗaya muna yi da mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na gagarumin bikin nan da gwamnatin jihar Zamfara ta shata za ta gudanar na yaye wato askarawan Zamfara a ranar Larabar nan 31 ga wannan wata na Janairu da muke ciki, Honorable Manir Ma'azu Haidara. Kun da ji bayani da mai girma kwamishina ya yi game da dalilan da ya sa gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ƙirƙiro da wannan tsari da kuma tsare-tsaren da ta yi don tabbatar da ganin wannan tsari ya ɗore, kazalika da kuma shirye-shiryen da aka yi na ƙoƙarin samun nasarar wannan biki, kazalika da kira ga al'ummar wannan jiha da su yi ƙoƙarin sauke nasu nauyi game da ƙoƙarin da ake na ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma kwamishina, bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin shirin. Kuma muna roƙon Allah ya sa a wannan biki lafiya a ƙare lafiya. Kuma waɗannan dakaru Allah ya taimake su, ya sa a ce kuma da aka yi.
Amin ya Allah.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, mu haɗu a wani lokacin.
Zamfarawa Allah ya yi, zuciyar mu sai ta yi sanyi. Dauda Lawan Dare ne gwamna, dodo ba za ya ban tsoro ba.
Zamfara.